Ya ahlul Qur'an, yau na zo muku da tambaya. Tambaya ta ita ce, akwai wata aya cikin Alƙur'ani wadda ta jero sunayen annabawa har guda 11. Kuma ita ɗaya ce aya tilo tak wadda ta kawo sunayen annabawa har guda 11.
Assalamu alaikum. Dan uwa barka dai. Lallai wannan ayar kamar yadda ka faɗa guda ɗaya ce tilo. Tabbas an ce tilo shine ɗaya ɗaya. Wato aya guda ɗaya da Allah ya faɗi sunayen annabawa daban-daban guda ɗaya, biyu har guda 11 a cikin kuma aya guda ɗaya. Wannan ayar guda ɗaya ce. Wannan aya tana nan a cikin suratul Nisa'i ne inda Allah yake faɗa Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa Lasbadi wa Isa wa Ayyuba wa Yunusa wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dawuda zabura. To kaji ka samu guda 11 kenan. A wannan ayar Allah ya kama suna annabi daban-daban har guda 11, ita ce guda ɗaya. Akwai wadda Allah ya faɗi guda tara a cikinta, ita ma guda ɗaya ce. Wannan aya kuma zaka ji an faɗi auhaina auhaina. Kalmar auhaina a cikin Qur'ani akwai wa auhaina guda 22, akwai fa auhaina guda biyu masu fa. To amma a cikin wannan ayar zaka ji an faɗi auhaina auhaina guda uku a cikinta. Guda ɗaya ce wannan ayar a faɗi auhaina guda wajen. Kuma a nan wannan ayar ne kawai aka faɗi guda uku a cikin aya guda ɗaya. Shine inna auhaina ilaika kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'di, sai aka ƙara cewa kuma wa auhaina. Zaka ji an yi magana wahayi har sau uku a cikin aya guda ɗaya. To wannan ayar ita kaɗai ce, ita ma tilo akan tilo kenan, guda ɗaya ce. Annabawa kuma da Allah ya faɗa gaba ɗaya cikin Alƙur'ani mai girma, wanda ya ambaci sunan su sarahatan kamar yadda malaman tafsiri suka ayyana, guda 25 ne. Muna ba da su kahon a tsangaya 25. Akwai guda 18 da aka faɗi sunansu a kusan jere a cikin suratul An'am, tun daga kan watilka hujjatuna atina Ibrahim ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullu min salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullum faddalna 'ala alamin. To a wannan layin an faɗi sunayen annabawa guda 18 a wannan wajen. To akwai guda bakwai wanda basu zo ba. Guda bakwai din su ne kama akwai annabi Adam, ba sunansa a wannan 18 din. Akwai annabi Idrisu, ba sunansa a wannan 18 din. Akwai kuma Annabi Shu'aibu, shi ma sunansa bai zo a nan ba. Akwai kuma annabi Hudu, akwai annabi Salih, akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan akwai kuma Zulkifil, shi ma sunansa bai zo a nan ba. Su ne guda bakwai wanda sunansu baya zuwa a wannan layin. To gaba ɗayan ka tattara su dai su ne guda 27. Wanda sunansa ya fi kowanne yawa ta fuskar adadi shine Annabi Musa, shine sunansa ya zo sau 136. Wanda kuma ba annabin da sunansa ya zo sau ɗaya dai, sai dai mai guda biyu, sai mai huɗu, sai mai biyar kamar annabi Yahaya kenan, sai masu huɗu irin kamar su Yunusa, sai kuma masu abin nan bakwai kamar su Zakariya, sai masu tara, sai masu 12 haka, sai 16 haka dai 17 kamar su annabi Ishaqa da annabi Ishaqa da annabi Suleiman. Su wannan abin nan yazzin yazzin ne, 17 bakwai ne. To haka dai suke zuwa. Waccan ayar dai da ka faɗa karam kallahu tilo ce. Lalle ina ga malam ya zagaya ya yi zaman tsangaya. In ka ji mutum yana faɗa har ji yana badawa yana cewa tilo tilo, to kila ya shiga cikin bare bari an je an nemo Qur'ani. To Allah ya ba mu albarkacin Alqur'ani. Wallahu ta'ala alam. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Allah ya haɗa mu da su duka a gidan aljanna. Allah ya sa mu dace. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.